Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi. Mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Tabai. Abba sun tafi, iya su ne suka gaje gida domin komai nasu dama yana mota, shine suka saka a ciki. Cikin shadda fit mai wata 'yar ƙaramar malam malam suka shirya, kuma duka su uku komai iri ɗaya. Wannan shiga bayan sun fito ba ƙaramin ɗaukar hankalin mutane suka yi ba, saboda hasken ƙwan nefa ya fara haskawa sakamakon shigowar duhun magariba, sai garin ya yi kyau, hakan ya ƙara haska nasu kyan. Da yake Ammi ya amshi Safwan sun tafi, hakan ya sa babu shi a hannunsa. Ita kanta amarya da take kallon angon nata a fakaice sai da ta yaba da wanga ado da ya sha. Cikin jin daɗin zuciya Ashfa ta gudanar da abin da ta tanada. Hajiya Sarayya zuru ta yi ta koma 'yar kallo, ganin yadda su Hajiya Rabi'a suke ta nan nan da ɗansu, shi ma kuma yana tare su, bai yarda ya ba su kunya ba saboda akwai matan abokansu Abban Ashraf a wajen sosai. Kuma dan iskanci suna kallon ta, amma Salman ya ce kar su mata magana saboda kar su ɓullo wa kansu masifa, dan ana ganin wannan an san a wuya take. Dariya sosai Mansur yayi, ya rasa me yasa dama tun farko yake tsoron maman su Nabiha, ballantana yanzu da take gani an mata laifi. Cikin aminci aka gama wannan drama kafin a shiga da amarya wajen uwar miji ta gaishe ta, sannan aka koma da ita gidanta wanda suke kusa da kusa da na surukanta. Mota Mansur ya dafa yana kallon Fahad, babban security ɗinsa. Ina ga yau in na fara bacci sai na kai jibi. Murmushi Fahad yayi, ba wani jibi, kuna haɗuwa da madam zaka wartsake. Saurin ɗagowa yayi daga jikin motar yana dafe kansa. Tunda ya fito bai kira ta ba. Agogon hannunsa ya kalla, 7. Masallaci da ake shiga ne ya dakatar da maganar da yake shirin ya yi wa Salman da yake ta zaro ido, alamar gajiya ta nuna har a fuskarsa. Suna fitowa a masallaci ya kalli Mansur, kai malam, yi naka wurin, wallahi gida zan je in rungumi matata. Duk baka ji yadda nake ji ba wallahi. Kai kawai Mansur ya ɗaga masa yana dariya domin ya san waye Salman, jikinsa baya ɗaukar wahala duk da baya zubi da maza kasalallu. A nan ƙofar gidan suka sallami Ashraf da ya kasa magana saboda halaccinsu a gare shi ya fi gaban godiya. Musabiha saka yana musu bangajiya, dama saura kowa ya watse, su kaɗai suka rage, kowa tawagarsa ya shiga suka wuce, ango kuma ya shiga gidan iyayensa. Muna tsaka da waya da Farida na ji shigowar motoci, na san ba shi bane, hakan yasa ko motsi ban yi ba. Yar kin san ana shagali gidan nan jiya har tsarabar fasa kai na samu. Ƙyalƙyale mata na yi da dariya. Ke me ya kai ki Farida, kina baƙuwa? Ki bari, ai a nan gida ba a baƙunta. Dariya na yi, ki ce gwara ma wani ya haɗu. Ki bari sis, wallahi rayuwar da suke yi ma abin tausayi ce, ashe tarin dukiya ba shine yake kawo farin ciki ba. To dama wa ya faɗa miki kuɗi ne farin ciki? Ai kawai a wannan rayuwa ka roƙi Allah dukiya mai albarka da saka farin ciki, amma wata dukiyar ai banda fitina ba abin da take haddasawa sama da tashin hankali. Haka kuwa gashi na a nan na gani, amma insha Allahu duk wanda ya nemi in taimakawa ya biyo ta kaina to zan taimaka masa. Yauwa yar uwa, kin gane ashe, amma baki da matsala da mahaifiyarsa ko? Dariya Farida ta sheƙe da ita. Ke lafiyar ki ƙalau, bari in gama dariyar mana na baki labari. To gama ina jinki. Kin san wace ce maman nashi? Ta ina zan sani, ni da ba tare aka kai mu ba. Au, Farida ta faɗa. Girgiza kai nai, Allah ya shirye ki. Amin sis, kin tuna wata mata fara mai shigar shuwa a ranar kawo lefen Anti Mansura? Tabbas na tuna ta. To in faɗa miki, ashe matar gwamna ce, wannan kuma ita ce mahaifiyar Salma. Zaro ido nai, dan Allah fa, amma ba ta da matsala ko? Yi babu, amma ciwon da na ɗayar ce ta yi mini. Ke haba, me yasa? Labari ne mai tsayi sis, tunda dai an samu biyan buƙata to ya wadatar, komai ya wuce. To ai kenan, a ci gaba da haƙuri dai, haƙurin miji yana kuma yadda ya kamata. Dafe baki na, to kar ki yi haƙuri, ƴan rainin wayo. Dariya ta sake, bari na barki ki motsa a gicciya. Na san duk inda wannan ustaz ɗin ƙaryar yake to yana bisa hanya. Kai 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 kai, Farida mai jallabiya ne ustazin ƙarya? Ba komai, na san zaman da zan yi da ke. Na ji tunda zaman ne kawai za a gyara, ba rabuwa zaki da ni ba. Wannan duk mai sauƙi, ta faɗa tana kashe wayar da sauri. Cire kallon fuskar wayar kawai na ina dariya. Dama a hasbiri take, Gyara mata zama na miƙe. To bari kuma a kimtsa kar mai gidan ya shigo ya ganni a haka, na faɗa ina kallon kaina. Dan riga da wando na sanya ne a jikina, ni kuma bana ci ya taɓa gani na da wando ba, dan nauyi nake ji. Abinci mai sauƙi na fara haɗawa, sannan na yi wanka. Yau sanyi nake ji sosai, duk da yanayin inda nake ba sanyi ne ke tasiri ba saboda hita, amma dai shi nake ji. Kayan da na ɗauko na zauna ina kalla, anya zan iya sakawa kuwa? Bana son saka wando wallahi. Ringing ɗin wayata ne ya katse mini tunanina. Na duba na ga Hamza. "Hi sis." A dage ta ce, "Na'am my sis. Ya gida? Lafiya lau. Ya mommy da mama suke? Suna lafiya." Kakarewa Hausar ta yi, sai na yi dariya na ce, "Ina jin ki." Ita ma dariya ta yi. "Dama sis, kaya ne na taho miki da shi, sai yau aka kawo, shine na ce ki sa driver ya zo ya ɗauka." "To anti, sai da safe," ta faɗa tana kashewa. Da alama ma kamar bacci ta fara. Yaƙi na yi da zuciyata na miƙe. In ban sa ya gani ba, ai ya ga wasu, tunda har masu suit ma shiga ofis ɗinsu suke da masu ɗagaggen skirt. Dariya na yi wa kaina da na tuna ina mai Mansur, ko ina aka ajiye ta oho. Bayan na gama saka kayan ne na tsaya ina kallon kaina a madubi, sai na yi kamar baturiya kuma girgiza kaina na yi. Zan juya na ji an riƙe ni. "Wayyo Allah," na faɗa ina rufe fuskata, duk da na san ba mai shigowa bayan shi, don gidan ba wanda ake wa kutse ba ne. "Wayyo Allah, mu dai Anti Ninja, ba na son son kai fa." Girgiza kaina ina buɗe idona. Saman sai da matsoraciya ce ni da ka wahalar da tunanina. Janyo ne ya kuma yi ya rungume yana haɗe hannayensa a bayana. Dagowa na ina kallon sa, murmushi yayi. "Gaskiya Anti Ninja, mama ta iya haihuwa. Me kuma ya faru?" "Babu komai, kawai gani nake yi kamar duk kin fi sauran mata kyau, fasali, tarbiyya." Hararsa da na yi ce ta sa ya katse zancen yana dariya. "Ƙarya nake ko?" Dariya na saka ina girgiza kai. "A'a, ai iya gaskiyar ka kake faɗa. Haka zalika ko ni na da kake gani haka nake ji a raina da jikina, babu wadda ta kai ni. Kana tunanin hauka nake yi da zan sa wata a gabana? Ai kullum godiya nake wa Allah da ya ni mai kyau." Kallo na kawai yake yana murmushi. "Gaskiya Anti Ninja, inda falsafa kika karanta da mutane sun shiga uku da magana." Dariya na saki. "Kai haba dai, ai magana a wannan zamanin dole ce, saboda ba magana ake akan abin da ya kamata ba. Shi yasa gara kai ka yi wa kanka ko kuma ka mutu da baƙin ciki. Saki na yayi yana zama a bakin gado yana dariya. "Allah ya shirya mini ki." "Amin masoyi." Saurin kallo na yayi yana miƙo hannu ya riƙo ni. "Dan Allah fa kice na zama masoyi, to kar na kuma jin sa ɗin nan kamar wani rago." Dariya na saka har ina durƙusawa. "To na ji, sake ni, tashi ka wanke gajiya ka zo ka ci abinci." Sakin nawa ya miƙe ya fara tuɓewa. Kawar da kaina ne kawai, ban lura ba sai ji na yi ina jan hannuna. Na gama cirewa masoyiya. Dagowa na da sauri na kawar da kaina. "Masoyiya." Sunkuyowa a gabana ya ɗago haɓata. Sanadin jiran wannan ranar ya sa ko tawul bana da shi saboda kar wani ya gane mini ciki. Amma gashi yanzu na tsaya gaban ki, kin ga kuwa darajar ki daban ce. Shiru na ina kallon dan na daina mamakin yadda yake nuna muhimmancin da nake da shi a rayuwarsa. Sai da ya gama komai sannan ya dawo inda nake, dan har na haye gado. Kusa da ni ya kwanta yana bismillah. Juyowa na shige jikinsa. "Masoyiya." "Na'am masoyi." Yar dariya na, "Ya aka yi kin kira ni kuma kin yi shiru?" "Dama masoyi, wata magana ce nake so me." "To ina jin ki, Allah ya sa ba wata zaki aura ni ba." Dariya na saka. "Ai kai a kanka ba ado ba ɗani ba sani ba sabo, yanzu sai mu haura da ma kowace mara sa'a ce. Girgiza kai yayi yana dariya. "To na ji, ina jin ki. Dama so nake in an kwana biyu ka kai ni wajen mama, akwai magana da nake so mu gana." Matsi ne a jikinsa. "Ni na zata ma wata magana ce mai wahala da kike zagaye zagaye. Murmusawa ne. "Mai wahala ce mana, kwata kwata yaushe na zo ke kike tunanin haka? A yanzu amare ba wani zama suke ba saboda yanayin canjin rayuwa, wasu na makaranta, wasu na aiki. Ke wannan rayuwa fa kawai yin ta ake yi, ba wani tsaye-tsayen iyaye. Daga kai ne. To ai rayuwar ce ta yi wahala sosai, shi yasa duk an mance da wasu tsare-tsare na baya da ake gudanarwa bisa rayuwa. Kaina ya shafa. Gaskiya ne, insha Allahu zan kai ki, kwantar da hankalinki. Murmushi kawai na yi. In faɗa miki wani abu? Kai na ɗaga. Ina jin ka. In yi kayan nan na jikinki sun miki kyau sosai. Komai nawa yau na ƙara ganin kyansa, ya faɗa yana jan zip ɗin gaban rigata. Saurin matsawa na ya riƙo ni cikin ƙiftawar ido, ya haɗa ni da ƙirjinsa. Fatar ƙirjina tana gogar nasa jikin, domin shi yana hawa gado yake jefar da rigar, duk kuwa wannan sanyin da ake bugawa. Bakina da ke motsi yawa kiss, wato da kin saki jiki ganin ban tanka ba ko? To ina kallon ki saboda sanin halinki yasa na basar, saboda haka ina son irin kayan nan a jikinki. Sauke ido na na yi daga nashi Don kunya nake ji sosai, ban yi tunanin zai nuna na burge shi ba da wannan kayan, ballantana ma ya tanka, ashe dai yana sane. Ƙafarsa da yake gogawa a jikin tawa ce yasa na ji mutuwar jiki, sai na lafe a jikinsa. Ina na sa hannu na kashe hasken ɗakin domin ina na akan aƙidata ta koyi da manzon tsira da ya ce a kautar da haske yayin kwanciya. Cikin gashi na ya tura yatsansa yana murzawa. Lumshe ido na ina jin abin da yake min har raina. Ɗago kaina ne cikin dakewar zuciya na ɗora bakina akan nashi. Da sauri ya lumshe ido yana dafe kaina kamar wadda ta ce za ta ɗago. Cikin salon daga gare shi na koya nake yi. Wani irin riƙo ya sake min yana shafa wuyana da bayana. Abinda bai taɓa tunani zai iya ba shi na masa. Yau hakan yasa yake ta sambatu. Ina na tsaya ban shigo rayuwarsa ba tuntuni. Ni dai bacci na yi na rabu da shi domin na lura abin nashi ba na ƙara ba ne. Gidan gwamna kuwa babu wani abu makamanci na tashin hankali da ya faru bayan fitarsa, saboda yayar Momi ta ce mata kar ta yi wani motsi sai yaran sun shiga ɗakunan su, a nan za su fanshe, sai sun ƙuntata wa kowa daga uban yaran da mazan su. Ƙarfe 5:30 kawai Hajja ta ji waya daga Hajiya Ruƙayya, wai ta yo aike a faɗawa security ɗin bakin ƙofa. Cike da mamaki Hajiya ta ce, "Aiken me kuma Hajiya?" "Kayan ƴata mana, tunda ta riga kayan isowa, to ajiyar me zan ci gaba da yi?" Girgiza kai Hajja ta yi. "To Hajiya, banda abinki ai da kin bari in ta zo a miƙa mata. Ki rufa mini asiri kar na jawo wa yarinya magana a gari." "Maganar me bayan ba ma wanda ya sani, kuma ubansu ya ce ba mai sani ɗin? Duk da haka a bari ta ga kayanta a gidansu kamar kowace ƴa." "To shi kenan Hajiya, Allah ya sanya alkhairi. In ya dawo min yi magana a faɗa miki lokacin ku zo ku ɗauki abarku." "To Hajiya, Allah ya nuna mana lafiya." Amin, ta ce tana kashe wayar tare da ƙwallawa Salma kira. Shigowa ce, "Hajja gani, maza ki saka driver ya kai ki gidan Hajiya Turai, ki ce ta biyo, ina son ganin ta." "To," ta ce ta fita da sauri dan ta lura saurin Hajjan take. Sanin tana da iko da komai yasa ba wanda ta sanarwa har mai gida. Wayar Farida kawai ta kira ta ce ta zo. Ba jimawa ta zo, ta ce ta taya ta za a kawo kayan Hajar ne. Duk abin da ta ce mata shi take yi. Cikin 'yan mintuna suka kammala komai, ta ce ta koma ta shirya ta dawo. Kafin ta dawo, Salma ta dawo da Hajiya Turai wadda duk ta ruɗe. Dariya Hajja ta yi tana duban ta, "Ya dai duk kika wani firgice? Watan sayar da ke ɗin fa bai tsaya ba har yanzu." Dariya Hajiya Turai ta yi, "Ai ko mijinki ba zai iya siyar da ni ba, ballantana ke ƙaramar ƙwaruwa." Dariya Salma da ke tsaye take yi musu, dan in aka haɗu da Hajja da Hajiya Turai wadda suke kira Mama Turai, ƙanwace ita wajen gwamna, abokiyar wasansa ce. Ita mace ce mai sauƙin kai, ba ruwanta da rayuwar kowa, tata kawai take yi. Wani lokacin muddin ba Hajja ce ta neme ta ba, ba ta ma zuwa gidan, duk kuwa da faɗan da yake mata kullum na ta zo gidan ta yi abin da ta ga dama, ita ma tana da iko kamar matan gidan. Amma duk da haka kullum a baya-baya take domin ba ta ɗaukar raini. Ƙoƙarin sake magana suke amma suka dakatar sakamakon ganin wadda ba su zata ba, domin Hajja bata cewa Hajiya Maimuna ta taɓa zuwa ƙofar ɗakinta ta wannan ƙofar. Wani kallo Hajiya Turai ta mata ta ɗauke kai domin ba ta taɓa mata magana ko a gaban mai gidan ne. Kallon tara saura kwata Momi ta musu, sannan ta yi magana a wani gadarance. "Ku rubuta ku ajiye, wannan auren da kuka yi ba da yawuna ba akan ‘'ya'yana, sai hakan ya sa ku kuka. Ya dai saka ki tunda ‘'ya'yanki ne, kuma ko me zaki musu na kar su zauna kin daɗe baki yi ba Maimuna. Hajja kuma haka zaki gama duk gewaye gewayenki ki barta saboda san da take yi wa ‘'ya'yanki na tsakani da Allah ne. Kin ga kuwa ba wani sharrin ki da zai bi ta." Kamar wata ƙaramar yarinya haka ta harari Hajiya Turai ta ce, "Daga baya kenan, ai kwashe wannan auren nasu kamar da ƙasa, kuma ku zuba ido ku gani. In baki kashe auren nan ba kafin su shiga ɗakunan su, to tabbas in suka shiga to fita sai dai ke ki fita." Maganar Hajja take yi a waya ne yasa Hajiya Maimuna saurin kallonta. "Ku shigo da su ta gate ɗin baya saboda motocin akwai kayan akwatuna na lefen Hajar a ciki." Sauke wayar ta yi, "Farida, maza yi abin da na ce, ga su nan shigowa. Hajiya faɗa in kin gama, ga baƙin nan shigowa." Wucewa Hajiya Turai ta yi ba tare da ta kuma cewa Hajiya Maimuna ƙala ba. Sannan kayan lefe da aka faɗa ne ya ƙara bata haushi, kawai ta juya ta bar wajen kamar za ta tashi sama. Su kansu ma'aikatan gidan kwana biyun nan baya-baya suke yi da fat ɗinta saboda zagi ne kawai yake shiga tsakaninsu. A ɓangaren nata ma kasa zaune da tsaye ta yi, ta rasa inda za ta tsoma ranta, sai dukan hannunta take tana kallon agogo, jiran isowar yayarta kawai take, amma ta ji shiru. Gashi yanzu shine daidai da ta iso, ai sai su ci mutuncin masu kawo kayan, su yi zuciya.
Su koma da su. To har yanzu shiru. Wayarta ta ɗauko ta kira ta, amma ba ta shiga. Kira ce ta da ta matsa ma sai aka ce mata a kashe wayar take. Ajiyewa ta yi tana tunanin to Allah ya sa lafiya dai. Masu kawo kaya ko mintuna 20 masiba suka tafi aka bar kayan Hajar, akwati 12 da kayan ɗaukar amarya akwati biyu, sai abubuwan da al'adarsu ta tanada. Suna gama fita motar da ta ɗauko yayar Momi ta shigo. Wani irin takaici ne ya ƙume Momi, ko sannu da zuwa bata samu damar yi mata ta fara ƙorafi. A ina kika tsaya yaya? Na so kin iso ɗazu. Wai Hajar aka kawo wa kaya kuma aka kai wa waccan munafukar. Haba Momi, ki dinga yi wa Hajja ko da kalamai mai daɗi ne a bayan idonta ko don gaba, saboda ita bata taɓa yi miki haka ba. Kuma kayan da aka kawo wa Hajar sai da ta ce a bar shi, domin aka kawo ba ke kika karɓa ba, ba za ki ji daɗi. Zuru suka yi wa Zainab da ta amshe maganar da suke, fuskar ta ƙunshe da ɓacin rai duk da ta rame a dare ɗaya. A hakan ma sun yi waya da Umar har da mahaifiyarsa, to wai ta ɗan nutsu. Kanta Momi ta yi, amma yayarta ta hana ta ƙarasowa ta hanyar riƙe ta. Murmushi Zainab ta yi, Momi, tun da gidansu Mansur aka zauna lafiya, to wallahi duk wannan wutar da kike kunnawa sai ta mutu wata rana, ta faɗa tana yin waje. Me sauraro, nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Ya taɓa.